Sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan sanata ku mai albarka, wato Gajimare, gidan asrarai, gidan bada wato asrarai mujarrabai. Dan wa in kai bako ne cikin wannan channel, sai ka daure kai mana subscribing, kai mana liking a cikin bidiyoyin mu, wanda zarar mun dora insha Allah za ka samu gani ba tare da ka sha wahala ba. To alhamdulillahi, dan uwa ko yan uwana mata ko maza, ina mai neman farin jini, ina wadda take son ta samu farin jinin samari domin samun soyayya a gurin mutane, to sai ta ƙaro sautin akwatin wayarta domin samun wato wannan sirri a rahusa, tana zaune a gida yauwa, ko kuma yana zaune a gida. Da haka sai mutum ya ƙoƙari wurin ƙaro wato sautin akwatin wayarsa domin wato samun wannan bananza. Da haka wanda yake da buƙata wannan sirri samun farin jini ga 'ya'yansa mata wanda yake da su, yake son su samu farin jini, ko Allah subhanahu wata'ala zai kawo musu miji a kurkusa, ko kuma mutum yake son ya samu farin jinin jama'a na harkokin kasuwancinsa su samu su buɗu su ɗaukaka a ringa ba shi kaya, to sai ƙoƙari ya aikata wannan sirri. Allah subhanahu wataala zai ba shi farin jinin jama'a baki ɗaya. Yawa da fari mutum zai lalubo wato allo mai albarka mai kyau, za a rubuta masa ko kuma zai rubuta yawo dudu ƙafa 24, zai rubuta walaƙar hammat bihi wa hamma biha, zai rubuta ƙafa 7, zai rubuta ka'annahunnal yaqut wal murjan, zai rubuta yauwa, zai rubuta ƙafa 71 yauwa, sannan zai rubuta shi wannan hatimi yau ƙafa 3. Idan mutum ya gama sai wanke fuskarsa da shi yau, sannan ya wanke fuskarsa da shi sai wanke da ruwa ɗan kaɗan kenan. Sannan zai karanta yawo dudu ƙafa 444, zai karanta kafin ya fita. To haka zai har kwana 7. To insha Allah wanda ya haka, wanda ya wannan sirri, insha Allah ko da mace ce za ta samu farin jinin mutane, za ta samu samari sai wani ta zaɓa. Amma namiji ne mutum insha Allah zai samu farin jinin al'umma baki ɗaya. Da haka wannan shine sirrin. Wanda kuma suke neman ƙarin bayani sai su lalube mu insha Allah a inda mutum yake za mu mai ƙarin bayani. Muna godiya ga Allah, muna salatu sallama bisa.